Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ƴan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan Gmail. Sau da dama za mu ba wa wasu application permission na su yi amfani da wasu abubuwa namu, ko kuma in za mu yi login mu shiga cikin su, dole sai mun ba su permission ko mun sanya Gmail ɗinmu don yin amfani da waɗannan application ɗin. To za ka ga mutum kuma da zarar ya sanya Gmail ɗin nan, ƙila ba wani abu zai yi da wannan application ɗin ko website ɗin da ya yi signing in, ma'ana ya yi login na Gmail ɗinsa a ciki ba da shi ba. Sai ka ga ya yi deleting ɗinsa. Sakamakon haka su wannan application ko website da ya shiga ya yi login ɗin Gmail ɗinsa a ciki, za ka ga sukan iya ɗaukar wasu bayanai nasa su yi amfani da shi ta hanyar da bata dace ba. Ko kuma ka ga mutum ya ɗau wayarsa ya sayar da ita, amma ba tare da ya cire Gmail account ɗinsa akan wayar ba. To don ganin yadda za ka cire Gmail account ɗinka daga kan wayar da ka sayar ka manta baka cire Gmail ɗinka ba, da kuma duk wani website da ka taɓa yin login ɗin Gmail ɗinka baka yi sign out ka fita ba. To insha Allahu rabbi ku biyo mu cikin wannan bidiyon gadan-gadan don ganin yadda za ka yi sign out ka fita daga kowane irin website ko application ka taɓa login na Gmail ɗinka a ciki, ka ba su permission ba tare da ka yi login ba, ma'ana ba tare da ka yi login out ka fitar da Gmail ɗinka daga wannan website ko application ba. Kuma duk wayar da ka sayar ba ko kuma ka bayar da ita ba tare da ka yi cire Gmail ɗinka daga kanta ba. To insha Allahu rabbi kuka biyo mu cikin wannan bidiyon sau da ƙafa, za ka ga yadda za ka yi out in login out ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa
Tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, in Allah ya so ya yarda shine yadda za ka yi log out daga kowane application ko website, ko kuma ka manta ka siyar da wayarka ba tare da ka yi log out, ma'ana ka cire Gmail ɗinka daga kanta ba, ko kuma bayar da ita kai kyauta ka manta. To insha Allahu rabbi kuka biyo mu cikin wannan bidiyon sau da ƙafa, za ka ga yadda za ka cire kanka ko kuma za ka cire Gmail ɗinka daga kowace irin waya ka siyar ko ka ba da ita kyauta, ko kuma daga kowane website ko application kai login na Gmail ɗinka, ma'ana ka ba su permission kuma suke yin amfani da Gmail ɗinka ba tare da umarninka ko sani ba tare da ka sani ba. To da farko za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo Gmail ɗinka, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Gmail ɗinka yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga can ɓangaren hannun damanka, can ƙarshen sama, za ka ga alamar sunanka a hotonka idan ka riga ka sa hoto a Gmail ɗin. Idan kuma baka sa hoto a Gmail ɗin, a profile na Gmail ɗinka ba, to za ka ga farkon kalmar sunanka da ka buɗe Gmail ɗin da ita, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka, gashi nan. To tana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga kusan ƙarshen sama, ga wani guri na gashi nan aka sa "Manage your Google account". To sai ka taɓa wajen wannan "Manage your Google account" ɗin ka shigo kamar haka. To manage account yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga kusan tsakiya, ga wani guri nan gashi aka ce "Your device". To sai ka taɓa wajen "Your device" ɗin nan ka shiga kamar haka.
To, tana buɗo ma fuska kamar haka. To, na a nan ɗinnan duk wata waya da ka taɓa yin login na Gmail ɗinka a ciki za ka ganta, kuma za ka ga model ɗinta a nan ya bayyana. Kowace iri ce haka, ko a kwamfuta ne ya kasance aka yi login na Gmail ɗinka, ko kuma ka riga ka yi login na Gmail ɗinka, ko ka ba wani application ko website Gmail ɗinka ka yi login, ma'ana ka ba su permission na yin amfani da Gmail ɗinka saboda ka shiga ka yi amfani da website ɗinsu ko kuma application ɗinsu. To, duk idan ka shigo nan za ka gan su a nan. To, idan ka ga wata waya ana bibiyar ka, ma'ana an yi login na account ɗinka, ko kuma ya kasance waya ce ka siyar sai ka manta ba kai log out daga na Gmail ɗinka daga cikinta ba. Alal misali, a ce ita ce wannan, ga wata Tecno Pop 6 ɗin nan, a ce kana so kai log out ɗin Gmail ɗinka daga cikinta, to sai ka taɓa kan Gmail ɗin, kan model ɗin nata kamar haka. To, tana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga tsakiya, ga wani guri nan, nan aka sa sign up, nan kuma aka sa find my device, nan kuma aka sa do not recognize something. To, sai ka idan kana so ka yi log out, ma'ana ka cire Gmail ɗinka daga kowace irin waya ce ka sayar ko ka ba da ita kyauta ba tare da ka cire Gmail ɗinta ba, ko kuma wani website ne kamar haka, to sai ka taɓa wajen wannan sign out ɗin kamar haka. To, kana taɓa wajen wannan sign out ɗin kamar haka, idan ka duba daga nan ga wani guri nan aka ce sign out. To, sai ka taɓa wajen wannan sign out ɗin, ka taɓa shi kamar haka. To, kana taɓa shi kamar haka, insha Allahu rabbi, yanzu kun ga gashi wannan Tecno Pop 6 ɗin gashi babu ita. Duk da dai gashi Tecno Pop 6 ɗin da na yi login a cikin ta har guda biyu ce. To, idan ina so in sake cirewa, sai ka sake taɓawa. Duk application ɗin da ka gani ko website ko kuma duk wata waya da ka ga an yi login na Gmail ɗinka a ciki, to kamar haka za ka taɓa, ka shigo ka taɓa sign out. Kana taɓa sign out ɗin nan, shikenan za ka cire kanka daga ita. Kamar nan ma gashi aka ce window ne, ma'ana an yi login ɗin Gmail ɗina a kwamfuta. To, idan kana so ka fita, sai ka taɓa kan model ɗin kwamfutar, gashi kamar haka. Bara ta buɗo mana fuskar ta kamar haka. To, tana buɗo fuska kamar haka, ita ma za ka taɓa do not recognize ɗin nan, shikenan za ka ga ta nuna ma gurin da za ka yi sign out. Nan take za ka cire ta daga wayar, ma'ana nan take za ka ga Gmail ɗinka ya fita daga kwamfutar ko wayar ko application ko website ba tare da ɓata lokaci ba. Ni abin da ya sa wannan ɗin ba zan yi log out ba, saboda tawa ce kuma ni na yi login ɗin na Gmail ɗin nawa a cikinta. To, kamar haka za ka shigo ka yi log out daga kowane ne yake bibiyar ka. Idan ma ya kasance wani ne yake bibiyar ka ba tare da ka sani ba, to da zarar ka shigo wannan guri za ka ga model ɗin number da ake bibiyar ka. To, da ka taɓa za ka yi sign out, ka cire wayar ka, ka cire Gmail ɗinka daga cikin wannan wayar da ake bibiyar ka ba tare da wani ɓata lokaci ba. To, ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.